Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa muku a kullum a daidai wannan lokaci daga wannan gida namu mai ɗimbin albarka da farin jini. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke a yayin da kuke jimirin gyara zama domin ganin yadda shirin Bakan Gizo zai kasance a wannan rana. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce za ta jagoranci wannan shiri a yau, kuma kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin ne ka'in da na'in, a inda za mu je ga rukuninmu na al'adunmu na gargajiya, a inda har ila yau muna nan dai a cikin wannan gari mai ɗumbin ababen tarihi, wato garin Atakat, a inda a yau za mu sake ganin wani ɓangare na kayan al'adun gargajiya na mutan Atakat. A don haka sai a biyo mu a yi kallo lafiya.
To yanzu kamar ni da ba aikin noma nake yi ba, zan iya shan wannan magani?
Zai taimake ka aikin ka. Ba a sa mashi suga. Ba a sa suga ba.
Lallai wannan tsimi yana da daɗi. To shi kenan, yanzu kuma sai wanne kuma muke da shi?
To, wannan din kuma ita ce babban sana'a da iyayenmu sun gaji. Wannan muna kiranta giya a Hausa, amma yare muna kira akan. Akan. Akan din kuma mata ne masu yi. Mata suna yin wannan giya domin a samu zumunci na iyali ko family za su yi, su zo su zama zumunci su sha. Za a iya kuma a yi samu kuɗi, ana sayarwa don kuɗi. Ana wannan giya kuma saboda noma. Idan kana da aboki, za ka iya ka kira wannan aboki ya zo, sai ku yi giya ɗin nan, sai ya zo da abokanan shi a yi mashi giya ɗin nan, sai su sha su ji daɗi. A wannan giya kuma yana kawo, mata suna sayar da shi, suna sana'a sosai. Yawancin mu za ce iyayenmu sun yi wannan sana'a na giya, a kuma samu kuɗi an biya ma yara kuɗin makaranta da sauran sana'a abubuwa. Babban abin da ake da wannan giya, idan mutum Ataka zai, kowa zai aure yar Atakar, dole zai ba da wannan sadaki na giya. Za a iya ba da na fari, a ba da na biyu. Bari in bar shi Diana ya bayyana akan wannan giya ɗin.
To, a yadda ka gan wannan giya, soup, tukunyan da muna sa shi, muna kiran shi soup. Wannan soup, a yadda ka gan shi, dama giyan ana yin ta ne ba yadda ana yin shi a zamanin nan ba. Sai dai ana da gagarumin biki. In ko kuma ana ka gayyace wasu su zo su yi maka noma, ko kuma idan ana neman zaman lafiya, waɗansu sun aikata abin da ba shi da kyau, wannan giya za a diba a ba su. In an ba su, su sha. In sun sha, an samu sulhu kenan. Wanda yadda kaman yana zama abu ne wanda ana shan magunguna da shi. Is very, very medicinal. Abu ne ya zama magani ne ma karan kanta. Ba yadda ana sha yanzu mutum ya sha ya haukace ba. A'a. Saboda haka wannan ya zama mana ainihin abu. A da ba mu kiran shi giyan da ana sayarwa. Muna kiran shi ashai, ashai. Wato ashai ɗin nan, in idan na da kurasa ɗaya ne, amyanjuk, shine zan kawo a diba mani giya ɗin a maimakon amyanjuk ɗin, sai in ba mai giya ɗin amyanjuk ɗin, ita matan. Yadda ma an saba ana yin shi, ba kowane ne ma yakan yi shi ba. In ma an yi shi, sai an san wanda zai yi shi kamin a sha. Idan tsohuwa ta mutu ko tsoho, za a sake kewaya shekara a yi biki, da wannan ne akan yi. Yanzu ma kamar a ce ina waɗannan mutane, 'yan uwana ibai. So kamar su yanzu sun yi abin da ba shi da kyau.
A cikin dangi ko a cikin Takar land din, abin da ya kamata a samu sulhu, sai a kira dangi din. In dangin sun zo, sa'annan a sa wannan giya. Ina kike? Yan jok mbela. Bun piak, bun piak, lu su konga. Yawwa. To, ka gani, idan kuma za su sha shi, ba mutum ɗaya ne ko su sha da ɗai da ɗai ba, a'a. Nunin sulhu din shine sai su kafa baki dukansu a wannan uciyon. Uciyon ne muna kiran shi, sai su sha. Kuma shan da muna sha da baki mutane biyu ɗin nan, muna kiran shi hon. Hon akan, su hon akan. Bari su sha, ku gani. Yawwa, yanzu sun kama. Yanzu sun kama. Yawwa.
Yawwa. Eh, lallai.
To, sun sha hannu, an samu sulhu kenan. Ba wani rikici tsakaninsu kuma. Kun gane ko? Yawwa, amfaninta kenan. Kuma saboda haka.
A lokacin da muna magana kan aure, idan mutum yana neman 'yar Atakar, zai kawo sadaki na giya.
Ni ina yi ba.
A yanzu da ana nan watakila ba a yayin giya domin wasu ba su sha yanzu. Sabili haka wanda ba su sha za a iya ba su kuɗi su siya Fanta da sauransu. Idan kuma kana so ka yi biki, ka kawo abokanai daga wani kauye, ka kawo abokantaka ga gari da gari, wannan giya yana da amfani sosai. Babban abu a cikin wannan giya, ainihin yara ba su sha. Yara ba su shan giya. So ba su gaji giya ɗin nan, wanda sun riga sun yi shekaru da dama, su ne masu shan giya. So yara.
Ba yara kaɗai ba, wato kamar mu a nan, ina ganin duka zaman mu a nan, watakila in ba wasu baba a can ba, da ni da ina da furfura nan, duk waɗanda ka gani suna tsaya ɗin nan, ba dama su sha wannan giya. Ba dama su sha wannan, domin ba su isa su kai ga lokacin da za su sha giya wannan ba. Kar su sha, su bugu, su je su yi barna. Yawwa.
To yanzu kuma sai wanne kenan?
Okay, ku yi haƙuri, ba za mu ci gaba, mun riga mun yi maganan giya. To wannan shine kuma zuma. Zuma, that is a Hausa ana kira honey, a yare kuma zai tong. So wannan shine original one ɗin nan kuwa, ita tong ɗin ana amfani da ita, ana yi ta ma kaman giya ne kaman wannan. In ka sha wannan baka hankali ba, za ka bugu sosai. Saboda haka shi ma ana yi amfani da shi, ana yin kuɗi, ana sayar da shi, ana kuma zumunci. Saboda haka zuma ne wannan.
Sai